Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan ziyarar aiki da ya kai ƙasar Turkiyya. Gwamnatin tarayya ta ce tana tallafawa matasa a fagen ilimi da ƙwarewar ilimi wato na'urar mai ƙwaƙwalwa domin ƙarfafa Najeriya a duniya. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani yaro mai shekaru 3 sakamakon faɗawa rijiya. Yayin da jami'an soji suka kashe babban kwamandan ƙungiyar ISWAP a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Yau muna Lahadi 12 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan ziyarar aiki da ya kai ƙasar Turkiyya. Shugaba Tinubu ya sauka a birnin sauka wato a filin sauka da tashin jiragen sama na Abuja da misalin ƙarfe 8:55 na wato na daren jiya Asabar. Shugaba Tinubu ya samu tarba daga babban ministan tsaro wato ministan Abuja Nyesom Wike da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da wasu manya-manyan jami'an gwamnati. Tinubu ya bar Najeriya a ranar 26 ga watan Janairu da wasu daga cikin ministocinsa da wasu muƙarraban gwamnatinsa, inda ya ziyarci ƙasar Turkiyya. A ziyarar da ya kai ya gana da shugaban ƙasar, wanda suka tattauna hanyoyin bunƙasa kasuwanci a tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaba Tinubu ya tabbatar da cewar Najeriya za ta haɗa kai da ƙasar Turkiyya domin bunƙasar tattalin arziki da kuma ɗorewar hanyoyin samar da ci gaba a tsakanin ƙasashen. Tinubu ya tabbatar da cewar ƙasar Turkiyya za ta ƙara zuba tare da samar da hanyoyin zuba hannun jari da ya kai dala biliyan 5 a Najeriya. Shugaba Tinubu ya shafe tsawon kwana wato kwanaki 5 a ziyarar aikin da ya kai ƙasar ta Turkiyya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana tabbatar da cewar ana tallafawa matasa a fagen ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin ƙarfafa Najeriya a idon duniya. Ministan tsaro wato ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris shi ne ya shawarci matasan Najeriya da su yi amfani da damarmaki da gyare-gyaren ƙasa wanda ake aiwatarwa suke samarwa, yana mai bayyana su a matsayin muhimman hanyoyi na ci gaban kai da gina ƙasa. Ministan ya bayyana haka ne yayin gabatar da lacca ta kammala karatu ta shekarar 2026 a bikin kammala karatu na 34 na Jami'ar Fasaha ta Tarayya da ke Minna a jihar Neja, mai taken "Matasa da Gina Ƙasa: Amfani da Dama a Zamanin Gyare-gyaren Ƙasa." Laccar da yake jawabi ga ɗalibai da suka kammala karatun, ministan ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai yawan matasa da babbar dama, yana mai cewa makomar ƙasar ta fi dogara ne kan yadda ake ba matasa ilimi, ƙwarewa da kuma shigar da su cikin harkokin ci gaban ƙasa. Ministan ya ƙara da cewa gyare-gyaren da gwamnatin Shugaba Tinubu ta gabatar an yi su ne da hangen nesa kuma suna da matuƙar muhimmanci domin sake daidaita tattalin arziki da tsarin mulki na ƙasar nan, yana mai jaddada cewar ba za a iya gina ƙasa ba tare da garambawul ba. Da yake haskaka manyan gyare-gyaren kamar cire tallafin man fetur, daidaita kasuwar sauyin kuɗi da sabbin dokokin haraji, ministan ya ce manufar ba za ta sauya wato ba za ta zama nauyi ga 'yan ƙasa ba, sai dai samar da tsari mai adalci da gaskiya wanda zai buɗe hanyoyin samun kuɗaɗe domin ci gaba da zuba jari. Idris ya bayyana cewar gyare-gyaren sun fara jawo sabon ƙwarin gwiwa Na masu zuba jari tare da samar da damarmaki a fannoni daban-daban, ciki har da fasaha, noma, makamashi mai sabuntawa da tattalin arzikin ƙirƙira, inda matasan Najeriya suke kan gaba wajen cin gajiyar hakan. Ya kuma yi nuni da shirye-shiryen gwamnati irin su asusun rancen ilimi na ƙasa NELFUND, wanda ya tallafawa ɗaruruwan ɗaliban, wato dubban ɗalibai, a matsayin hujjar cewa wato tsarin sabunta fata na gari na haifar da sakamako a zahiri. A ƙarshe ministan ya ƙarfafa gwiwar waɗanda suka kammala karatun da su ɗauki kansu a matsayin masu gina ƙasa, yana mai kira a gare su da su rungumi damarmaki, su bunƙasa ƙwarewa, su kuma rungumi koyon ilimi har tsawon rayuwa, tare da la'akari da aikin gwamnati a matsayin wata hanya ta bayar da gudunmawa ga ƙasa. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da ceto wani yaro mai shekaru 3 wanda ya faɗa rijiya a ƙaramar hukumar Tofa a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ya fitar a jiya Asabar, ya tabbatar da cewar jami'ansu sun samu kiran gaggawa a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7:50 na safe, inda aka sanar da su cewar wani yaro ba a gan shi ba a ƙauyen Wangara da ke ƙaramar hukumar Tofa a jihar. Da samun kiran ne kuma suka tashi tawagar ceto daga helikwatar, wanda suka garzaya zuwa wurin tare da samun bayanin cewar akwai yaro mai shekaru 3 mai suna Abdulra'uf Badamasi wanda ya ɓace ba a gan shi ba tun a yammacin ranar Alhamis. Sannan iyayensa suna zargin ya faɗa cikin wata rijiya. Jami'an sun yi ƙoƙarin shiga rijiyar, inda suka hango, wato suka gano gawar yaron a ciki. Kamar yadda kakakin ya tabbatar da cewar bayan ceto yaron sun yi gaggawar kai shi asibiti, inda aka tabbatar da mutuwarsa. Hukumar ta miƙa gawar zuwa wato dagacin Wangara domin yi masa sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla. Ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gamayyar ƙungiyoyin mata musulmi a Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake duba kayan da masu yi wa ƙasa hidima suke sakawa, musamman ma mata, a yayin da ake bikin ranar hijabi ta duniya. Guda cikin mambobin ƙungiyar, wato Firdausi Amasa, ita ce ta yi kiran yayin da ake bikin ranar hijabi ta duniya a Abuja. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 1 ga watan Fabrairun kowace shekara a matsayin ranar hijabi da kuma shiga ta musulmi a duniya. Wato ƙungiyar ta buƙaci Gwamnatin tarayya da ta sake yin duba tare da samar da wasu hanyoyi dangane da shigar da masu yi wa ƙasa hidima ke yi wajen ganin an saka hijabi ko wajen amfani da hijabi a yayin yi wa ƙasa hidima. Ta jaddada buƙatar hakan ga majalisar dokoki ta ƙasa da ta gaggauta ɗaukar mataki tare da bayar da dama domin baiwa kowane ɓangare damar gudanar da addininsa da kuma 'yanci. Ƙungiyar ta buƙaci hakan, inda ta bayyana cewar hakan zai zamto hanya ta samar da ci gaban da haɗin kai a tsakanin al'umma. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna sun samu nasarar kama wasu mutane bakwai da ake zargi 'yan bindiga ne tare da ƙwato makamai daga hannunsu. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Kaduna, Mansur Hassan, shi ne ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu. A cewarsa, sun samu kiran tare da bayanan sirri a ranar 28 ga watan Janairu kan cewar wasu da ake zargi masu garkuwa ne ɗauke da makamai a jihar. Bayan samun bayanin ne kuma suka tashi dakarunsu wanda suka kai ɗaukin gaggawa tare da samun nasarar kama wani Yusuf Aliyu Yusuf da Ahmed Umar da Abdullahi Muhammad da Ahmad Jazuli da kuma wani Muktar Bashir. Bayan kama su ne kuma ya kai ga kama wata, wato gano wasu bindigu ƙirar AK-47 da harsashinsu da wasu bindigu da kuma wata bindiga ƙirar gida da harsashi guda bakwai. A cewar sanarwar, waɗanda ake zargin suna tsare a hannunsu ana gudanar da bincike. Ya ƙara da cewa a ranar 29 ga watan Janairun da muke ciki suka ƙara samun wani kira a Zaria cewar akwai wasu mutane da ake zargi da mallakar makamai, inda ya kai ga nasarar kama wani Adamu Lawal da Abdullahi Lawal waɗanda suke daga ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Bayan kama su, a nan ma an samu nasarar ƙwato makamai daga wajensu. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya yaba wa jami'an nasa bisa yadda suka kai ɗauki tare da ƙoƙari wajen aiki da ƙwarewa da ya yi nasarar kama waɗanda ake zargi. A nan kuma jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wani babban kwamandan ƙungiyar ISWAP a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Wanda aka hallaka dai ya kasance babban kwamanda na ƙungiyar wanda jami'an Operation Haɗin Kai suka samu nasarar hallaka shi. An hallaka kwamandan mai suna Julaibib a yankin Kimba a cikin ƙaramar hukumar Damboa a jihar Borno. Rahotanni sun tabbatar da cewar wanda aka hallaka na daga cikin manyan jagororin da ke jagorantar ta'addanci a yankin Gujba na Timbuktu, kuma kashe shi ya jefa 'yan ISWAP cikin ruɗani tare da raunana tsarin jagorancin da umarninsu. A wasu hare-haren na daban kuma, jami'an sojin da haɗin gwiwar, wato jami'an tsaron haɗin gwiwa sun kashe 'yan ta'adda uku a wani kwanton ɓauna tsakanin Gazalgana da Lamusheri a jihar Borno, inda suka ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu. Haka kuma a Tsokorok da ke ƙaramar hukumar Gwoza, sojoji sun fatattaki 'yan Boko Haram inda suka kashe guda ɗaya tare da ƙwato babura biyu ba tare da asara a ɓangaren sojoji ba. A jihar Adamawa kuwa, sojoji sun daƙile yunƙurin fashi da makami a Mubi ta Arewa, inda suka kama mutane biyu da ake zargi sannan suka ƙwato makamai da kayayyaki a wani sintiri. Jami'an sojin tare da 'yan sa-kai sun fatattaki, wato sun fafata da 'yan ta'adda a yankin Amtasa Washim, suka ceto wata mata da aka sace tare da ƙwato bindigogi da harsashi. Rundunar sojin Ta Operation Haɗin Kai ta tabbatar da cewar za ta ci gaba da aiki tuƙuru domin tabbatar da tsaro da dawo da zaman lafiya a faɗin arewa maso gabashin ƙasar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da Amina Abdulrahman Hassan, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.